Ce ka ce.
Alkalin ma na ci gaba da talikin hukumomi da madaigotacin jihohi kan nasarori da suka samu a 2024. Ya goshe kwatar tsaro na tabbatar da cewa da ta fatattaki da madaikaci 'yan ta'adda kimanin mutum 10,931. Sale ta ceto waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 7,063. Sale shi ta da shugaban majalisar dattijan Najeriya Akpabio ke tabbatar da cewa rashin adalci shine matsalan jagoranci a Najeriya.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin yana faɗin cewa ci gaba da dogaro da arzikin man fetur a ƙasa Najeriya shine dai zai ci gaba da dawwamar da mutanen Najeriya cikin fatara da rashin aikin yi na matasa. Yana mai ƙara da cewa kamata yi ƙasa Najeriya ta yi amfani da tarin tilin jama'ar da take da shi wajen lalubo hanyar tattalin arziki mai ɗorewa. Sai dai kuma shi an ji ministan harkokin wajen ƙasa Najeriya Ambassador Yusuf Maitama ya bulle yana tabbatarwa da duniya cewa gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta samar da zaman lafiya a yankin ƙasashen yammacin Afirka.
Biya bayan dargwazo kalamai da Dr. Abu Musa Kwankwaso kan ciyayyar da ya ce dole dole a sake sabon lala. Shugaban PDP da maguna da ke damar ruwan tabbatarwa da Kwankwason cewa PDP fa ta mar riga da wando.
Duk da irin buɗaɗɗakar 'yan Najeriya da gwamnatin shugaba Tinubu take yi, hakan bai hana an ji shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio Balla yana jinjinawa shugaba Tinubu cewa tun da ya zo kan karagar mulkin Najeriya ƙasa Najeriya take ta ƙara samun haske. Sai dai kuma shi an ji tsohon hadimin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo, Baba Femi Ojudu yana mai tabbatarwa da duniya cewa ba ma shugaba Tinubu bane ya kamata ce ya kasance shugaban ƙasa Najeriya a halin da ƙasar take ciki yanzu.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3879 tintin. Maganar zube beniyan zube daftarin kasafin kuɗin 2025 da gwamnatocin jihohi ke ci gaba da su kwana majalisun dokoki suna girkewa. Da ma dai aminta da kasafin da dai alkalin maki na da cewa ko a jihar Akwa Ibom. Gwamna Eno na jihar dai a ƙarshen ƙarshe bayan lallaga kasafin da majalisa ta yi, ya aminta da rattaba hannu akan kasafin kuɗin naira miliyan 955,000. Har ma dai an hange shi yana yaba wa zauren majalisar dokokin jihar bisa fafutuka da ta yi na tabbatar da aminta da wannan kasafi domin a samu daman ci gaba da gudanar da shi a watan Janairu. Cama dai daga jihar Imo, gwamna Hope Uzodimma na jihar Imo ne dai aka hange shi yana rattaba hannu akan kasafin kuɗi naira miliyan 807,000. Da dama dai ba haka ya girke gaban majalisa ba, amma majalisar bayan tantance kasafin ta ƙara shi daga naira miliyan 756,000 da ya gabatar mata. Inda ce ta dai ta ƙara ayyuka na dindindin naira miliyan 694,786,000. Sai ayyuka yau da kullum naira miliyan 112,302,000. Daga jihar Benue ma dai tuni gwamnan jihar ya sanya hannu akan daftarin kasafin kuɗin 2025 ɗin da gwamna Hyacinth Alia yake tabbatar da cewa dai yanzu kasafin an aminta da naira miliyan 550,112,000 bayan ta tada tantance kasafin da majalisa ta yi a ƙarshen ƙarshe. Ya rattaba hannu akan daftarin kasafin kuɗin domin fara aiki da shi. Da sai dai shi ma a gefe guda gwamna Sim Fubara na jihar Rivers da aka shi ya tattali kunshin kasafin kuɗin 2025 zuwa gaban majalisar dokokin jihar da ke da 'yan majalisa guda uku rakin.
Da ya girke musu kasafin kuɗin naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da miliyan 188,000. Ana da ya ci gaba da sato kasa katse a kotun koli kan sai hannun 'yan majalisa guda ukun da Fubaran ke amfani da su. Wanda gaban ya girke kasafin kuɗin 2024, har yanzu ba a gama wacce rikita ta rikita ba. Gashe girke kasafin kuɗin 2025 na tiriliyan 1 naira miliyan 118,000. Da shi dai kasafin yana kan gagama akan dala 80 ne. Kuma suna sa ran kwarfo bashi a cikin kasafin naira miliyan 250. Shi ko a gefe guda gwamna Ahmadu Fintiri na Adamawa ne da aka geshi ya sanya tabarau yana muzurai ga waɗanda ya mika madafi iko a jihar ta Adamawa. Cewa a kul ya ga wani ma'aikacin shi fa yana ci gaba da zambar man nuna mayata na cewa zai taka takara a 2027. Madaman ya gano ka fatu a cewa shi zai yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da garcewa ya anshe mukamin da ya mika maka. In ya so ka je ka ci gaba da lamuran siyasa da madai yunkurin lashe-lashen takarar 2027. Domin dai bai zaɓo mutane domin su yi takara 2027 ba, ya zaɓo mutane domin su yi wa al'ummar Adamawa ayyuka kuma ana biyan su albashi domin ayyukan ne. Sai dai shi kuwa sakataren jam'iyyar PDP an yawo ne da ya bula yana tabbatar da cewa duk kai kawo da ake na yunkurin ƙwace mar madafi ko a matsayin sakataren jam'iyyar PDP a tarayyar ƙasar nan, yana kallon kowa dai, amma dai yana da hukunci a hannun shi da ke tabbatar da cewa shi ne sakataren jam'iyyar PDP. Kuma babu wanda za a sanya a wannan kujera har ya je hukumar shi da zaɓe mai zama ta ƙasa ta saurare shi. A dakatun wurfa a janye maganar yunkurin da ake na kitsa kitsan hankaɗa Sunday Ude Okoye a matsayin sabon sakataren jam'iyyar PDP, hukumar zaɓe ba za ta anshe shi ko lamunta ba.
Tusire can kuwa ita helkwatar tsaro ta tarayyar Najeriya ce aka ji tana mai tabbataro da duniya da ɗan ta'addan nan mai garkuwa da mutane Bello Turji da ke jihar Zamfara cewa tun daga wannan rana da ya fara kallon kansa a gawa saboda barazanar cika bakin da yawa sojin ƙasa Najeriya da kuma al'ummar jihar Zamfara. Hakan dai na zuwa ne biyo bayan wani faifan ɗauɗauka na bidiyo da aka hangi Bello Turjin yana kalubalantar dakarun rundunar sojin tarayyar Najeriya da kuma buƙatar da ya miƙa na neman a sako masa wani abokinsa mai suna Baka Wurgi da ya ce rundunar sojin tarayyar Najeriya tana tsare da shi. Wannan dai shine dalilin da ya sanya aka ji Bello Turjin ya balle na tabbatarwa da duniya da al'ummar jihar Zamfara da cewa idan dai har muka shiga shekarar 2025 matuƙar ba biya masa buƙatar da ya tura gaba rundunar sojin tarayyar Najeriya, akwai ɗauki ba daɗi na sabbin har-hare da ya ce kuma za a kai su ne akan al'ummar jihar Zamfara. Da yake mayar da martani yayin taron ƙarshe na shekara wanda ya gudana a birnin Abuja ne aka ji shi kuma daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro ta tarayyar Najeriya Manjo Janar Edward Buba aka je na watsi da dukkanin wata barazana ta Bello Turjin da ya ce wannan dai wata magana ce ta ƙarya kuma ta ƙanzan kurege. Yana mai ƙara shan alwashin bayar da tabbacin cewa rundunar sojin tarayyar Najeriya za ta tabbatar da cewa ta kakkaɓe dukkanin wasu 'yan bindiga waɗanda suka adabi wannan ƙasa.
A Najeriya da yan goshar kwatar tsaron Najeriyawa da magoruwa zakanka da kanka cewa Bello Turji faɗan ta'addan nan matacce ne da ke yawo a doron ƙasa, lokaci ɗaya suke jira su karshi. Kaka cewa yayi da dariya ya ce, "Yo ai ku kanku matattu ne kuna yawo a doron ƙasa." Wannan kalma kowa ya santa, duba Najeriya ya san haka labarin yake, kowa zai mace. Magana ɗaya kawai, Bello Turjin nan na kara kaina a daji da ɗaukan faifan sauti mai hoto yana maganganun yi rai ku rasa yadda za ku yi da shiya. Na Najeriya ce ina ma dai za ku rufe bakinku in kun in mishi sai ku fito ku faɗi wa Najeriya cewa buƙata ta biya. Amma wannan fuffuka da fafutukan ferere ƙarshen shekara ta zo za a kifa da Najeriya ba abun bai ba. Ya kamata dai wa hankalatu wa luratu a riƙa cizawa ana hura cewa Najeriyawan ba duk da suna bige amma dai suna gane dariya suna gane murmushi. Irin waɗanga kalamai na hawa sama da leda za dai su jiya ne kawai tun da ya zama dole, amma yarda bai zama dole ban ji ɗan Najeriya.
Duk ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa da aka hangi an karkare gasar musabaka da ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya mai wakiltar karamar hukumar Soba Injiniya Suleiman Yahaya Richife ya sake shiryawa karamar hukumar Soba wanda aka gudanar da taron a garin Yelwa Mai Bene. A nan ne ma da aka ji ɗan majalisar Injiniya Suleiman Yahaya Richifan ya tashi yana cewa.
Lokacin da Aka shirya taro don a ba da kyaututtuka ga wanda suka zo na ɗaya, na biyu da na uku. Wani ya magana cewa na shirya taro na 'yan ƙasa da shekara 15, to su 'yan 15 kuma abin da ya sama fa. A wancan lokaci ne alkawari da yardan Allah kafin shekaran ta ƙare za mu sake wani taro na musabuka na 'yan shekara 15 abin da ya sama. Watan da ya wuce muka yi magana da shi Malam Ibrahim da ce wancan alkawari fa ina buƙatar in kashi domin lokaci ya yi. Na ba su go ahead suka fara shirya shi, Allah cin ikonsa sun gama wannan tsari, har ma Allah ya sa an shigo da wani kashi na uku wanda ba mu yi a tsari na baya ba, shine sanya malaman koko malaman tsangaya cikin wannan tsari na gasan karatun Alkur'ani. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, kuma da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da wannan shiri duka taimakon da ya dace kuma lokacin da ya dace. Ba zan ƙare shi bayani na ba sai na isar da godiya ta musamman ga malamai, malaman da suke koyar da ɗaliban nan da suka shiga wannan gasa. Muna godiya gare ku ƙwarai da gaske. Sai kuma 'yan kwamiti da suka shirya wannan gasa kuma suka gabatar da wannan gasa na karatun Alkur'ani, kuma ina godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa da wanda su da suka yi wancan aiki da mu da muka ba da tallafi da duk wanda ma yake fatan alkhairi ga wannan tsari, Allah ya sada mu a gidan aljanna baki ɗaya. A su ɗaliban da aka koyar da su har suka shiga gasan kuma ya kasance wasu daga cikin har za su kyautuka a yau, to ina taya ku murna kuma ina jawo hankali gare ku. Karatun da aka yi kar a ce an gama, domin karatu in ka bar shi da kwana ɗaya shi sai baka da sati guda. Muna fata za a ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora. Sai shawara ta biyu da aka bani, kasancewan tsangaya a cikin wannan tsari kuma kasancewan tsarin ya zama na farko a musabakan Alƙur'ani, an yi kira gare ni ci gaba da wannan tsari. To na ansa wannan kira kuma zan sami shi wanda ya ba da wannan shawara, za mu tsara mu ga yadda za mu fara wannan gasa na karatun Alƙur'ani na tsangaya kaɗai. Yau muna ƙarshen Disamba, ina yi wa gida alƙawari da yardan Allah, in dai Allah ya bar mu da rai da lafiya, daga nan zuwa ƙarshen March, wata 3 masu zuwa, za mu shirya fara wannan sabiƙa.
Kammala jawabin Injiniya Suleiman Yahaya Ricifan, sai aka ji mai bashi shawara akan harkokin addini kuma shugaban kwamitin musabakan, Malam Ibrahim Aliyu Bagaldi, ya tashi yana ɗorawa.
A wannan karatu na Alkur'ani, idan muka dubi zama wannan wani alkawari ne da shi mai girma wakili ya cika a lokacin muka kammala gasan karatun Alkur'ani mai girma na yara ta 'yan ƙas da 15 wanda ya gudana farkon wannan shekara. Bayan an zo an taya su murna da kyaututtuka, mai girma injiniya ya kalli abin, abin ya masa daɗi, don haka da ɗaukan nauyin sake gudanar da gasan karatun Alkur'ani mai girma na sama da 'yan shekaru 15 zuwa shekara 30. Lokacin da muka shelanta, muka bi kowane ward, aka tura wakilai domin su bi wurare da yawa domin su sanar da jama'a cewa muna da wannan gagarumin aiki mai girma na musabakan Alkur'ani mai girma. Gaskiya ƙwarai an yi faɗi tashi, ƙwarai an wayar da kan al'umma, wadda wannan ya sa an sami mahalarta a wannan gasa da ya gudana a gundumomi da kuma matakin da aka samu na wato na karamar hukuma. 'Yan kwamitin sun ce in miƙa godiya na wannan kwamiti mai albarka mai kula da gasan karatun Alkur'ani mai girma na karamar hukumar Soba ga shi mai girma Injiniya Suleiman Yahaya na tallafi da ya yi ma ita wannan kwamiti. A lokacin daminan da ya gabata, kowane ɗan kwamiti mai girma injiniya ya ɗau taki buhu 2 ya bashi taki na ruwa. Don mene? Saboda a je a bunƙasa aikin gona.
Mai baiwa ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, shawara kan harkokin addini kenan. Kana kuma shugaban kwamitin musabakar da aka shirya matakin karamar hukuma, Malam Ibrahim Aliyu Bagaldi, lokacin da yake jawabi a wurin karkare gasar musabakar ta karamar hukumar da ta gudana a Yalwa Mai Bene.
To sai dai daga ci gaba da berere da sakan bayanai da Dr. Musa Kwankwaso yake da made habaicin da yake yi Waziri Adamawa na PDP ne da made jam'iyyar PDP da ya maɗaɗɗike ta farkon makon nan cewa tana dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da garcewa an samu haɗaka bayan ita ta ragargaza tsari na adawa a Najeriya ne dai shugaban PDP Umar Damagum. Ya bila yana sukuwa akan Dr. Musa Kwankwason da tabbatar mishi da cewa ya dai kamata ya rufa wa mutane baki, domin kuwa PDP ta mar riga da wando, idan da ba dan jam'iyyar PDP ba, ba za a san shi a siyasar Najeriya ba. PDP ta yi mar komai, ta baci takara zama gwamna a 1998.
Amma yanzu PDP ta zama kuka mai daɗin hawan da yake hawa kan ta yana ci gaba da tumurmusa ta a siyasanci. Umar Damagun ya ce Kwankwaso dai ya riga ya mace na siyasa, domin ko jam'iyyar shi ta NNPP ta wartake shi. Nema yake samu wasu bayanai da zai yi a san cewa yana raye a siyasar Najeriya fa bai mace ba. Amma dai a siyasa fa Kwankwason ya riga ya yi madadin, domin dai tsarin siyasar Najeriya ba ta yi da shi. Ya kuma makalkale cewa dole dole sai ya ci gaba da kutsa kanshi a cikin tsarin siyasar da ba za a dama ta da shi yadda yake tunani a 2027 ba. Ko a gefe guda ita gwamnati tarayya ce dai take ci gaba da ƙarin haske cewa dole dole ta yi bayani cewa tana girmama ƙasar Nijar a matsayin ta ta ƙasa, ba fafutuka take wurin ƙwace 'yancin Nijar ɗin na zama ƙasa mai cin gashin kanta ba. Ministan ƙasashen ƙetare Yusuf Tuggane da ya tabbatar da hakan. Da shi dai kalamai na shugaban ƙasar Nijar fa kalamai ne da ba su da tushe balantana makaman kabawa. Najeriya tana ɗaukar Nijar a matsayin ta ta ƙasa, ba kuma za ta yi fafutuka wurin tabbatar da ganin cewa ta shiga cikin harkokin da ya shafi wata ƙasa ba, domin dai ba haka doka da diflomasiya ta gindaya ba. To sai dai daga can karamar hukumar Soban jihar Kaduna, shugaban karamar hukumar Soba Honorable Muhammad Lawal Shehun da aka fi san da Mulash ne da ya kaddamar da gyaran famfunan burtsatse sama da 100 ga al'ummar karamar hukumar Soban da wasu al'ummomin yankin Soba suka billo suna jinjina ma shugaban karamar kuma bisa wannan namijin ƙoƙari a ƙasa da watanni 2 da hawan sama da iko.
Sunana Baba Adamu Soba, wanda nake zaune a unguwan Fadan Hakimi. Gaskiya da farko za mu ƙara godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala da shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Muhammadu Shehu Molash bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. Saboda wannan mono namu da muna amfani da shi, amma daga ƙarshe lalace. Hasali ma mu ba lalacewa ba ma, kan gaba ɗaya ba shi bayan wa'annan ƙarafunan da ciki. To Allah ya sa ya zo ya gyara, aka sa kai dan ana gama gyaran aka fara ɗiban ruwa a ciki. Dan yanzu haka akwai wanda suke ɗiban ruwa a wurin. Muna ɗiba ana amfani da shi, ana ɗiba har a yi aiki da shi a masallacin da yake makotan shi. Na haka ba abin da zamu ce mai sai Allah ya saka da alheri. Mun yi yaba ƙwarai da gaske a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da yi na kawo mana wannan ci gaba na gyaran wannan burtsatse namu.
Muna nuna cewa kun ga canji kenan game da shugabanci a ƙaramar kuma su ba.
Wannan tabbas haka yake. Muna godiya, Allah kuma ya saka da alheri. Allah ya sa a gama lafiya.
Wani hasashe za ka yi game da irin ci gaban da kake ganin ƙaramar kuma su ba ka iya samu bisa ga irin yadda shugaban ƙaramar kuma ya fara kamun ludayi yanzu haka?
Eto, Hausawa kan ce juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gaskiya muna harsashe akwai ci gaba sosai wanda suke zuwa. Namu kawai mu raka shi da addu'a, muna masa fatan alheri.
Sunana Mustapha Lawal, mai zama a anguwan Fadan. Mun gode, Ubangiji Allah ya bashi jagoranci na gari. Sannan dama mu mun san haka za ta faru. Dama shi dan mulki ne, dan manyan mutane ne, ya gaji mulki, kuma su gidansu dama mu mun tabbatar mutanen kirki ne. Sannan a kodon lokaci dama ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da wanda yake son ka ba wanda kake so. Domin in kana son mutum baya son ka, to ka yi aikin banza. To wannan bawan Allah da Allah ya kawo mana shine zaɓin Allah ba zaɓin mu ba. Don haka mun karɓa, mun kuma gode ma Allah subhanahu wataala. Gashi tun yanzu dan kankanin yan kwanakai gashi ya fara kamo hanyar rabawa da malaria da typhoid. Domin wannan bohol da kake ganin shi, mutane baki in sun zo za su sha ruwa. Da lokacin da aka yi shi kenan ya zo ya lalace, gwamnatin baya ta wulaƙanta shi, ta watsar da shi.
Ya kai tsawon wani lokaci yana lalace?
Ai akalla ya kai shekara kusan 2. Duk mun yi duk abin da ya kamata mu yi akan cewa a zo a gyara mana bohol ɗin nan a taimake mu, amma abin ya ci tara gaskiya.
Ina nufin cewa yau ta fi jiya kenan.
Aha, ba ina, ai ginau ta fi rusau, ginau ta fi rusau, ba ma haɗi kan ma ka haɗa ba ma haɗi.
Sunana Sulaiman Idris, Chairman GNI Soba Local Government. Da farko ina maka godiya a matsayin da ka kalle mu, dama mu iyayenka ka fara aiki ta wajen mu, muna godiya, Allah maka albarka. Wannan mono ni karan kaina jiya da shi na fara aiki, na ci tuwo aka komai a gidana. Kuma wannan aiki dama tun zaman da muka yi da kai, mu a matsayin mu na shugabannin addini mun nuna maka cewa mu fa muna so ka kula da addini, kai alkawari. To gashi ka yi fara ɗaya daga cikin harkar addini, domin ruwa shine ginshiƙin ibada. To alhamdulillahi, wannan aiki da ka fara yi ka fara ne, ka kuma ci gaba da shawarwarin da muka baka duk lungu-lungu irin wannan, to ka ci gaba da shi, domin Allah ma na son mai irin wannan kyautatawan, domin sai Allah shi ma ya biya.
Mishi nashi bukatan.
Wani tasiri wannan aikin gyaran burtsatse zai yi ga rayuwar al'umma?
Wato wannan tasiri da zai yi yana nuni da cewa wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mai ƙaunan jama'a, domin duk mutumin da ya iya ƙoƙarin shi ya nemo abin da jama'a za su amfana da shi, musamman addinin su, to yana ɗaya daga cikin masoyin shi. Su kuma za su iya ƙoƙari akan su ga menene su kuma za su yi mai sakamako da shi.
Wasu al'umman da ke garin Soba kenan suka bullo suna jinjina wa shugaban majalisar karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu, da aka fitar da Mulash, bisa yadda ƙasa da watanni 2 da hawan shi madafi ko ya ba da aikin gyaran fafan burtsatse fiye da 100 kuma aka gyatta su. Da wasu fa babu abin da za su ce mar illa godiya da ƙara hankoran cewa suna da yakinin zai ci gaba da zuba ayyuka na more romar demokaradiyya wa al'ummar shi.
Duk can kuwa sa'o'i kaɗan da aka ji shi shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ci gaba da dogaro da ake akan tattalin arzikin man fetur na wannan ƙasa shine dai babban dalilin da ke ci gaba da dawwamar da 'yan Najeriya a cikin fatara da rashin aikin yi ga matasa. Yana mai ƙara cewa kamata ya gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da hankali wajen lalubo hanyar da za ta yi amfani da tarin tilin jama'an da ƙasa Najeriya ke da shi wajen lalubo hanyar tattalin arziki mai ɗorewa. Jawaba kan na shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau na zuwa ne biyo bayan da aka hange shi ya halarci wani taro na lakca da aka gudanar karo na 14 na Jami'ar Alhikima da ke birnin Ilori. Yana mai kara da cewa kamata ya yi ƙasa Najeriya ta yi amfani da ɗimbin albarkatun mutanen da take da shi wajen lalubo hanyar da za ta ci gaba da tabbatar da tattalin arzikin ta ya ci gaba da ɗorewa. Shugaban majalisar yana mai kara cewa ganin makomar man fetur a matsayin tattalin arzikin ƙasa Najeriya wani ganganci ne da ya ce bai kamata 'yan Najeriya su ci gaba da ganin man fetur ɗin a matsayin wanda zai ci gaba da ɗorewa ba. Wanda har ma aka je na mai kara cewa a ƙasa Najeriya da an fi mayar da hankali akan man fetur ɗin, da ya ce kuma gaskiyar magana, idan da yar ba a lalubo ta hanyar da za a ci gaba da tabbatar da tattalin arzikin ƙasar ba, aka ci gaba da mai da hankali akan man fetur, to gaskiyar magana dai ƙasa Najeriya dai za ta ci gaba da fuskantar matsalolin raguwar shigar kuɗaɗe. Yana mai ƙara da cewa yadda 'yan Najeriya suke ta ƙara hauhawa, kamata yi ƙasa Najeriya ta lalubo ta hanya da za ta magance giɓin da ake da shi wajen samar da ayyukan yi ga matasa. Wanda har ma aka je na mai ƙara cewa daga cikin hanyoyin da ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali shine ɓangaren noma da kiwo da fasaha da samar da sauran masana'antu na hannun da za a kirkira domin ganin cewa 'yan Najeriya sun samu ayyukan yi na dindindin. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji shi ministan harkokin wajen ƙasa Najeriya yana mai ci gaba da jaddada aniyar gwamnatin tarayyar Najeriya game da ƙoƙarin da take na tabbatar da samar da zaman lafiya, da ya ce kuma har ma a yammacin Afirka. Wannan da yana zuwa ne ya biyo bayan wata sanarwa da ta fita ta bakin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Titiyanin, da aka ji a na mai tabbatarwa da duniya zargin sa akan gwamnatin tarayyar Najeriya da ya ce ta haɗa baki da gwamnatin ƙasar Faransa ne don ganin cewa ta sassaƙo matsalolin tsaro. Wanda har ma aka je cikin wani faifan ɗauɗauka na bidiyo da ya kai wata tattauna da shi a fadarsa da ke birnin ƙasar ta Nijar, yana mai ƙara ɗora alhakin ciya ƙasar Faransa ta fara tallafawa ƙasa Najeriya ta hanyoyi da dama domin ƙasa Najeriya ta aiwatar mata da wata kwangila da ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya saka hannu akan wata yarjejeniyar da za a wanzar da wata ƙungiya ta Lakuran da ya ce kuma ta fara gudanar da ayyukanta na rashin tsaro a jihar Borno da kuma wasu yankuna na jihar Sokoto da birnin Kebbi. Yana mai ƙara cewa ta wannan hanya ce da ƙasa Najeriya da ta yi haɗin gwiwa da can ƙasar Faransan ake ƙoƙarin samar da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar, saboda ganin cewa waɗannan jihohi sun yi makwabtaka da ƙasar Nijar ɗin, da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ce wannan da shi ne babban dalili da ya sanya aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta Lakurawa a cikin ƙasa Najeriya ai. Sai dai kuma shi lokacin da yake mayar da martanin gaggaɓe dukkanin wasu bayanai da shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Titiani ya yi, ministan harkokin ƙasashen waje Ambassador Yusuf Maitama yana mai tabbatar da duniya ne cikin wata sanarwa cewa gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ta tattauna da dukkanin wasu masu ruwa da tsaki wanda za a iya tabbatar da zaman lafiya a dukkanin ƙasashen da ke yammacin Afirka. Ministan yana mai ƙara cewa ƙasa Najeriya ba ta yi wani shiri na fara kai farmaki ta ƙarƙashin ƙasa ga ƙasar Nijar ba. Duk da yake dai yana mai ƙara da cewa wannan dai wani zargi ne da ake yi wa ƙasa Najeriya. Saboda haka dai ministan yana mai ci gaba da tabbatar da 'yan Najeriya da ƙasar Nijar ɗin da ma sauran ƙasashen yammacin Afirka cewa ƙasa Najeriya, gwamnatin Najeriya za ta tabbatar da cewa an samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Ƙoƙarin ɗorewar cikin daɗi da zaman lafiya a ƙasa Najeriya da walwala ya sanya aka je shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya ɓalle yana mai jinjinawa shugaba Tinubu, da ya ce tun bayan da shugaba Tinubu ya karɓi ragaman mulki.
Ƙasa Najeriya, ƙasar Najeriya take ta ƙara samun haske. Shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, yana mai ci gaba da jinjinawa shugaba Tinubu ne akan irin yadda ya ce ya bullo da wasu tsare-tsare masu tarin amfani, wanda ya ce su ne kuma za su tabbatar da kai ga ƙasa Najeriya ga tudun mun tsira. Yana mai ƙara da cewa duba da irin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur da kuma kawo ƙudurin dokar gyaran haraji a tarayyar Najeriya. Wannan dai wasu sabbin tsare-tsare ne da ya ce kuma za su taimaka wa 'yan Najeriya su ci gaba da walwala da warkajini. Jawaba kan na shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, na zuwa ne lokacin da ya halarci wani taro a mazaɓarsa da ke Akwa Ibom ta arewa maso yamma, inda yake mai ƙara kira ga 'yan Najeriya, musamman ma al'ummar jihar Akwa Ibom ɗin, da ya ce gaskiyar magana dai su ci gaba da marawa shugaba Tinubu baya saboda ya bullo da wasu sabbin tsare-tsare wanda kuma ya ce za su magance dukkanin matsalolin tattalin arzikin wannan ƙasa. Wannan kuma shine ya sanya wasu daga cikin 'yan Najeriya ke ganin cewa watakila dai shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya bai san irin halin da gwamnatin ta shugaba Tinubu take baɗaɗɗaka 'yan Najeriya cikin toka mai zafi, ya sanya har ya balle yana jinjinawa gwamnatin ta shugaba Tinubu.
Da sadai daga zauren majalisar dattijan Najeriya, shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio da aka ga yana madaddukan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na gwamnati shi ne. Aka wai gari a Talata nan ya bula yana tabbatar da cewa dai babu abin da ke kawo na kasin jagoranci a Najeriya illa rashin adalcin da coci dai ma daman za a samar da adalci a tsakakanin jagorori da ma da al'ummar ƙasa. To za a samar da yanayi da 'yan Najeriya za su ci gaba da ganin ayyuka na more romar demokaradiyya. Za kuma a magance ƙalubalen matsalolin tsaron da ke ci gaba da kai kawo a Najeriya, domin dai adalci ne zai tabbatar da ganin cewa tsaron ya ɗaukaka. A coci dai babu wata ƙasa da za ta samu ci gaba mai ɗorewa ma daman ba a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Ba kuma za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba ma daman babu adalci tsakanin shugabanni da waɗanda ake jagoranta. Za a yi fafutuka wurin haɗe gwiwa da fafutukan fatattakar matsalolin tsaro. Ita kuwa shalkwatar tsaro ce dai take karakacewa cikin shekarar 2024 nan ta samu nasara na kashe 'yan ta'adda mutum 10,937 da ma da ya karɓo waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 7,063. Ta kuma kama 'yan ta'adda kimanin mutum 12,538. Ida ta kwato ɗanyen mai kimanin ganga 56,223 da biyu, da karɓo makamai 8,815, da karɓo harsashai 228,004, da karɓo bindiga ƙira AK-47 guda 4,332, sai bindiga ƙira gida guda 1,254 da sauran harsashai mabambanta, musamman dai ƙirar NATO. Da cota dai waɗannan nasarori sun samu ne a fafutukar da ke na yaƙar ta dace arewa maso yammacin ƙasar nan da arewa ta tsakiya.
Duk can kuwa shi tsohon hadimin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo, Baba Femi Ojudu, ci gaba da tabbatar da duniya da 'yan Najeriya ke cewa shugaba Tinubu ko kaɗan ma dai bai kamata a ce shi ne zai gaji shugaba Muhammadu Buhari ba, saboda irin yadda yake ganin rashin dacewar shugaba Tinubu a matsayin wanda zai kamata ya ja ragamar ƙasa Najeriya a halin yanzu. Yana mai ƙarar cewa akwai wanda ya fi dacewa a ce ya ja ragamar ƙasa Najeriya bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya sauka, amma kiri da muzu aka yi kema daga aka tsallake shi, aka tsaye da shugaba Tinubu da ya ce a yanzu aka dai gashi nan yana ta ƙara jan 'yan Najeriya cikin gararin da ya ce gashi nan kowa na ta kokawa. Tsohon mai baiwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo shawara na musamman akan harkokin siyasa, Baba Femi Ojudu, yana mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya ne cewa kasancewar shugaba Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin damuwa da kuma tattalin arzikin ƙasa Najeriya da ya ce a kullum kwanan duniya shi ma dai yana ta ƙara taɓarɓarewa. Wannan dai dalilin da ya sanya aka je na mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa idan da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo aka janyo aka ɗora ya ci gaba da jaragamar ƙasa Najeriya, da ba a koma cikin irin wannan hali da ƙasar Najeriya take ciki ba. Yana mai ƙara cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo shine da ya fi sanin sirrin ƙasa Najeriya, saboda kasancewar ya tattagi ƙasa Najeriya zuwa ga matakin nasara da ya Ce shine dai gaskiyar magana ya kamata ce ya gaji tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan ma aka je na mai ƙara da cewa duk ma dai cikin waɗanda suke ta hankoran ganin cewa sun jagoranci ƙasa Najeriya, babu wanda ya fi cancanta illa dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, saboda irin yadda yake da hangen nesan da zai iya kai ga ƙasa Najeriya ga tudun mun tsirin da ya ce kuma dole ne a tabbatar da an samar da mutane masu hangen nesan da za su ceto ƙasa Najeriya. Sai kuma an ji yana mai ƙara cewa babu yadda za a ce ka zama shugaban ƙasa amma kuma kana da speto janar na 'yan sanda mara amfani, kuma a ce kana da shugaban hukumar kwastam ta ƙasa wanda ya kamata a ce ya hana dukkanin wani shige da fice akan harkar fasa ƙwauri, amma kuma a ce ana ci gaba da shigo da abubuwa sakaka ba tare da an ɗauki mataki ba. Har wayo kuma ma dai an je na mai karaca shi kanshi alƙalin alƙalan Najeriya yana ganin shi ne dai a matsayin wani mara amfani. Saboda haka ne ma dai aka je na mai karaca dole ne dai a tabbatar da cewa an samar da manufofi masu amfanin da za su amfanar da 'yan ƙasa, tare da lalubo mutanen da ya kamata a ce suna da hangen nesa da za su iya kai ga ƙasa Najeriya ga tudun mun tsira.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, mu al'ummar gundumar Dutsen Abba an bar mu a duhu, babu wutar lantarki, babu hanya, a taimaka a waiwaye mu. Sako daga Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamnan Malam Uba Sani ya maganar gyaran gadar yafin yashi an mance da ita ne. Sakon Abdulsalam anguwan Karo Dutsen Abba Zaria. Yayin da Alhaji Mu'azu Alhassan Buda ya ce gwamna Uba Sani ka taimaka ka tuna da gyaran hanyar mu wacce ta tashi daga Kajure zuwa Buda, wacce har ma a tsohuwar gwamnati an saka ta a cikin bajet, amma har yanzu mun ji shiru, a taimaka a duba mana. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce ina yi wa 'yan yankin birnin Gwari fatan alkhairi akan zaman lafiya. Salaman ce ka ce, ku faɗa sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu Molash, gogaggen lauyan nan shi ya fi cancanta da sakataren ƙaramar hukumar Soba, saƙon Sani Jafaru Turawa. Shi kuwa Idi Kwanti mai sayan masara a wai, ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wajen faɗar gaskiya. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami, kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata zan cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga tare da kwanakin sun dawo 877 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari ba muke kuda gida ba tsigo su kan madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta gabar same ke faɗaɗa kan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai da kaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa kasabcin shibcin hauro da dubin bibiya da daɗi shirin bayar ba. Gaba su ruwa da bolantina baya ya shimmurewa majalisin su a fa biyu da abari sun taju sun kwadalle rairaya masu ke yi a yi wacce za a yi madaɗa. Hauro biya kam suna cikin taɓari da taɓarama. Baki a yi ba haurora sai kukumar kuntuma ake ba tafsan tafashi masauwa sa'ida wa hauro biyawa. Musamman ma tare wata hauro biyawan masu yadin haɓa yadin kwairama da ta bahwari masu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.